Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala ainina killati tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdari lazim. Yawwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Ga wasu suruka nan insha Allah mujarrabai. Wallahi yan uwa, suruka nan da muke bayarwa mujarrabai ne kuma tsakani da Allah. Duk wanda ya jarraba sai dai kaji ya yi ce alhamdulillah, ya yi godiya ga Allah, saboda da sirrin ba masu yi ba ne ko na ƙarya ne. To da kaji ana ta maganin sirri baya, in dai kai kai wa'annan surukan ba su yi ba, to matsalan daga gare ka ne ba daga sirrin ba. Sirri da zan bayar yanzu shine sirri na samun dukiya da buɗe a harkoki mai girman gaske. Yanda ake haɗa shi ne, za a sami ɗan cikin kabewa, wato 'ya'yan kabewa kenan na cikin nan, da kuma diddigar mahauta, sai a dake a haɗa da bukuru mugara da abu tamtam, sai a turara jiki da shi. Haka za a yi kullum ana turaren tsawon kwana 7, kuma da daddare lokacin da duniya ta yi shiru, ka lulluɓe jikinka, hayaƙin ya buge ka sosai, ka kwanta ka yi bacci. To wannan shi ma mujarrabi ne na buɗe harkoki da samun dukiya. Lalle wannan yana yi sosai insha Allah, mujarrabi ne. Sai kuma sirri na kore damuwa da samun zaman lafiya, ko da ɗakin ma'aurata wanda suke samun saɓani, waton ko tsakanin mata da miji ko kishiyoyi suke samun saɓani a ɗakinsu. To yanda ake shi ne, za a sami bukuru mugara da bukuru balkisu, sai a haɗa waje ɗaya a turara, ana faɗar buƙatar, wato ana turaren ana faɗar buƙata. Buƙata shine misalin ana turaren ana wane da wacce ku shirya ku zauna lafiya, wane da wacce ku shirya ku zauna lafiya har abada, kar kowa ya ji kanku, kar ku sake faɗa, kar ku ɗaga hankali, irin dai kalamu irin na zaman lafiya haka za a dinga yi. In kuma wani damuwa ne, ana turaren sai kana cewa damuwan da yake da damuwan kaza da yake damuna ya rabu da ni har abada, tunanin da nake na kaza ya rabu da ni har abada, ko tunanin wacce da nake ya rabu da ni har abada, ko tunanin wani da nake rabu da ni har abada, ko matsalar da yake damuna ɗin nan ya rabu da ni har abada. Haka za ka dinga yi insha Allah. Wannan shi ma mujarrabi ne. Sai kuma sirri na gaba game da dafa'i da fin ƙarfin maƙiya da kuma garar da gagarar kowace shairi, ko da wani wajen, ko da waton ma'ana wani waje da ake jin tsoron shiga kenan. Idan aka yi wannan to a shiga ba abin da zai faru biiznillahi ta'ala. Yanda ake, za a sami madarar shanu da kuma ta raƙuma, wato madarar shanu da na raƙuma, da kuma damun ifiritu, turare ne, da kuma damun ifiritu, sai a haɗa su. Idan aka haɗa su waje ɗaya sai a yi wanka da su. To kawai a shiga wurin. Wannan sahihi ne ma, mujarrabi sahihi, ba abin da zai faru, wannan mujarrabi ne insha Allah. Wannan hikinkimu ne na malaman asararu wanda da ya kara haɗa su. Wani abubuwan ma ba ma sai ka yi wurdi ba, biiznillahi ta'ala Allah zai saukar ma ijaba, buƙatan ka ya biya. Sai kuma sirri na gaba game da ɗaurin baki ko rufe, waton ko rufe magana. Ana rubuta Suratul Fatihatul Kitabi. Idan an zo Maliki Yawmiddini, Sai a buɗe mimin guda biyun kenan. Maliki yawmiddin, za a buɗe mimin guda biyu na maliki da kuma yaumi na miɗin nan. Sai a sa suna, sannan a sami kan kadangare a sa layar, sannan a saka a kan kifi a yi rami a binne, sannan a karanta Fatiha so 9 insha Allahu buƙata zai biya bi'iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba shine na samun haihuwa da kuma ɗa lafiyayye mai basira, kuma ya kasance mai saurin gane abubuwa.
Shi kenan, bari dai, ba damuwa.
Bayan ciki ya kai wata 4 sai a rubuta Suratul Fatiha ƙafa 7 tare da wannan hatimi, a wanke a sha kwana 3 kafin a karya. Wannan mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Sai kuma game da samun biyan buƙata, ana yin sallah raka'a 2, kowace raka'a Suratul Fatihatul Kitabi 7, Suratul Sharhi 7. A kowace sujjada sai a yi salati bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 7, a yi salatin annabi, a faɗi buƙatar. To haka za a yi bi'iznillahi ta'ala, buƙatan zai biya. Sai kuma sirri na gaba shine game da samun kan mutum ko jawo hankalin mutum, a yi sallah raka'a 7 kowace kusurwa ko kowace raka'a Suratul Fatihatu ƙafa 7. Bayan sallama ta kowace kusurwa iyaka na abudu iyaka nasta'in so 70. An gane ko? Za a je kusurwan gabar a yi nafilan, kusurwan yamma a yi, kusurwan kudu a yi, kusurwan arewa a yi, haka za a yi aiki. Sai kuma sirri na gaba na samun ilimi mai yawa, a rubuta Suratul Fatiha a allon ƙarfe so 21, sai a wanke a sa kanamfari da zuma a sha lokacin da za a yi barci kwana 3. To za a sha wannan rubutun. Lalle lokacin da za a yi barcin kenan za a sha wannan rubutun. To insha Allah za a yi mamaki sosai. Sai kuma game da samun ɗaukaka da samun jama'a da arziki, ana kunna jan kyandir. Mun yi magana ma akwai jan kyandir a wurinmu. Ana kunna jan kyandir ma'afuz, wato mahafuz, wato kyandir ɗin ne mahafuz, irin wa'annan masu kauri dai, ba wanda muka yi bayani ba irin na shaguna da ake sayarwa ba. Za a kunna jan kyandir mahafuz, ana turara bukuru magara, ana wurdin Suratul Fatihatul Kitabi so 280, wato 280, 280, 280. Sannan yadda ake yi, kaga 280 nan shine nake ga zai kama 70 70 kamar so huɗu ne ko? To a kowace 70 a kashe kyandir ɗin, A faɗi buƙata, to insha Allahu ta'ala za ta biya. Sai kuma game da samun ɗaukaka, a rubuta Suratul Fatihatul Kitabi so 19 a wanke a sha, wato a wanke a sa masoro da farar biya rana a sha kwana 3 da safe, wannan mujarrabi ne. Sai kuma game da mace da ba ta samu miji da wuri ba, ko kuma ana so a yi ma don samun farin jini, shi a rubuta Suratul Fatiha so 3 wake-wake, ɗaya da wasali, ɗaya ba wasali, ɗaya ba ‘ya'ya ba wasali, a wanke a sa rumatul jinni ta ringa wanke fuskar, ta ringa wanke fuska kwana 7, to insha Allah za ta samu. Lalle yana da ƙarfi ma wajen farin jini. Sai kuma game da samun arziki da buɗi, a yi sallah raka'a 21, kowace raka'a a yi mata sallama, kowace raka'a Suratul Fatiha 7. Bayan sallama a yi wurdin ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyim ya Zul Jalali wal Ikram, as'aluka bi ismikal azimil a'zami an tusalli ala Muhammadin wa ala alihi an tarzuquni rizqan halalan ɗayyiban bi rahmatika ya arhamar rahimina so 21. Bayan an gama a yi sadakar dawa. Ga tsuntsaye, wato a yi sadakar dawan ga tsuntsaye ko baro haka a watsa musu. Insha Allah. Ko tsuntsayen ko kaji za a ba. Sai kuma sirri na gaba game da rashin lafiya da aka kasa gane ta, kowace iri ce, a rubuta wannan hatimi so 3 a wanke a zuba alkashafus sani, a zuba alkashafus sani cokali 3 babba a tafasa da ruwan rubutun a sha so 2 a rana ko kwana 5 insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Sai kuma game da mutuwan azzakari ko rashin ƙarfin ko rashin ƙarfi azzakari, ana rubuta wannan hatimi sau 3 a wanke a sa namijin goro guda 3 da kanumfari da girgi da irgitso da yaɗiya a tafasa a riƙa sha sau 2 a rana, za a yi mamaki bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma game da tsarin gida daga kowace irin abin ƙi, ko da kuwa ko da iska ne da sauransu dai ko cututtuka, da kai da iyalinka Allah zai kare ka bi'iznillahi ta'ala. Ana rubuta wannan alamisi tare da wannan hatimi da damun ifiritu da ruwan tumfafiya, da damun ifiritu da ruwan tumfafiya za a yi rubutun kenan. Sai a yi rubutun abin ne, ya rubutun abin ne a gida insha Allah. Wannan mujarrabi ne shi ma. Sai kuma bari dai mu dakata a nan saboda kar mu ja mintuna sosai insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Ga wasu surruka nan muhimmai da muka sake kawo su bi iznillahi ta'ala. To, sirri shine na farko game da mallakar mace ko namiji. Ana rubuta Suratul Fatihatul Kitabi sau 3 a wanke da ruwa kaɗan, sai a sa bukuru mugara da waton ruwan ƙwai na kaza, ko da ɗaya ne, ko da ɗaya. Yauwa, a cikin za a haɗa kenan a zuba a kaskon suya kamar minti 3, wato za a zuba kaskon suya kamar minti 3. Ana faɗar buƙata a sa, ana faɗar buƙata a sa suna a kowane mimun na minjayen ɗin. Yauwa, in an kammala sai a ainihin cinye wannan ƙoyin. To bi'iznillahi ta'ala shi ma wannan mallaka ne mai ƙarfin gaske. Sai kuma sirri na gaba shine game da matar da ba ta son a raba ta da mijinta ko kuma tana so ta mallake shi, sai ta rubuta ko a rubuta mata Suratul Fatihatul Kitabi sau 3, a sa sunanta a cikin minjayen, a wanke, a sami zuciyar zakara, zuciyar zakara da zakara, wato zuciyar zakara da zakara, a yi shi da yadda za a gane ta mijinta, sai ta yi mai girki da su tare da rubutun. Bayan sun dahu, ta cinye zuciyar zakaran. Ta cinye zuciyar zakaranta. Sannan ta cinye zuciyar zakaranta, sai ta sami wani abu na tufafinsa, sai a sami rumatul jinni. Idan aka samu rumatul jinni, sai a ɗaure zuciyar a binne. Ko an fahimci bayanin sirrin? To a bi bayanin da kyau kamar yadda muka yi, insha Allah za a gane. Domin yi bayanin a sarƙaƙiya. Sai kuma sirri na gaba shine sirri ne game da wanda ake so a aura. In kana da wata budurwa da kake so ka aure ta, ko wani yake so ya auri wata dai, ko wata take so ta auri wani, kawai dai auren wanda ake so a aura, mace ko namiji, sai a sami zuciyar zomo da bukuru mugura da ƙullan dabino guda 3, a haɗe su waje ɗaya. Bayan an dake zuciyar da ƙwallon dabinon, sai a yi turare da su kenan. A yi turare ana wuridin Suratul Fatiha sau 270 a kan kowace 10, a faɗi buƙata. To wannan ma mujarrabi ne. Sai kuma sirri na gaba insha Allahu ta'ala shine wanda harkokinsa suka lalace ko yake ganin ci baya a harkokinsa, to a samu nonon raƙumi. A sami nonon raƙumi a zuba bukur mugara a ciki ya kwana, sannan kullum da daddare a wanke hannu da shi kwana 3. Kar a ɗaura shi, kar a ɗaure hannu sai da safe insha Allah. Wato in an wanke hannu da nonon kenan, kar a ɗaure hannun sai da safe. Yawwa, sirri na gaba kuma sirri ne na game da mace da take ganin ci baya a wajen mijinta, ko rashin gamsuwa ko gamsar da shi, ko sanyi na mata, To ta samu rumatul jinni a haɗa waje ɗaya, ta rinka waton ta rinƙa matsi da shi, za ta yi mamaki. Mata sun san yadda ake matsi da shi insha Allah. To game da cimma buri wajen kowane irin abu da samun abin da ake so a wajen Allah ko a wajen mutum, to ana karanta suratul Fatihatul Kitabi so 287 kwana 3, a shafa duhunul ijabati, insha Allah za a samu biyan buƙata. Sai kuma game da samun biyan buƙata da cimma buri a wajen Allah ko a wajen jama'a, ana rubuta suratul Fatihatul Kitabi so 3 a allon ƙarfe, sai a rubuta buƙatar a ƙarshen kowace aya, a wanke a zuba. Idan aka wanke sai a zuba a tukunya, a ɗora a wuta, yana kai, idan yana kan wutar, a kowace kusurwa a zuba rumatul jinni, a kowace kusurwa a zuba rumatul jinni, a zuba rumatul jinni a kowace kusurwa na ruwan a zuba rumatul jinni. Yawa, sai a yi wurdin suran, wato suratul Fatihatul Kitabi kafa 70, a faɗi buƙata, sannan a juya wata kusurwa ma a karanta kamar yadda aka karanta a baya. To insha Allah har zuwa kusurwa 4 na gunda ake saye biiznillahi ta'ala. Idan an gama sai a yi wanka da ruwan. Lalle kuma ana so a maimaita su 3, kwana 3 kenan. To wannan sirrin mujarrabi ne, za a samu abu yan buƙata biiznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na game da mallakar mace ko namiji ko samun waton amincewanta da aurenta, da aure da kuma soyayya. Yanda ake shi ne za a sami, waton shi ne za a sami mutum, za a sami hoton su biyun kenan, hoton su wanda za a mallakar, a rubuta mai wannan hatimin. Za a samu hoton shi shi kaɗai dai wanda ake so a mallakan, sai a rubuta wannan hatimi a tsakiyar hatimin, a shafawa a tsakiyar hatimin za a sa sunan shi kenan. A da sa sunan a tsakiyar hatimin za a shafa wa wanda za a mallaka rumatul jinni, wanda yake son mallakar a shafa masa dunul ijaba, a haɗa waje ɗaya, a ɗora a wuta, sai a yi wurdin suratul Fatihatul so 70. To wannan shi ma mujarrabi ne. To za ku ji bayanin shi ma mun yi shi kama sarƙaƙiya saboda yawan sirrukan ne. To bari mu muku bayanin ya fita da kyau. Bayanin shi ne za ka samu hoton wanda yake so da ya yi mallakan da kuma hoton mai mallakan. Wanda yake so ya yi mallakan da hoton abin mallakan dai. Yawwa, sai a rubuta wannan hatimi guda biyu, sai a rubuta wannan hatimin a hoton kowanne daga ciki. To a tsakiyar hoton wanda kake so ka yi mallakan, wanda kake so ka mallake shi, za ka sa sunanka. Sannan kai kuma a jikin hotonka sai ka sa sunan shi. Yawwa, sannan a shafawa wanda za a mallaka rumatul jinni.
Ko an fahimta? Wanda za a shafa, wanda za a mallaka, hoton wanda za a mallaka kenan, sai a shafa mai rumatul jinni. Wanda yake son mallakar kuma sai a shafa masa donul ijabati, sai a haɗa waje ɗaya a ɗora a wuta, sai a haɗa waje ɗaya a ɗora a wuta, a yi wurdin suratul fatiha ƙafa 70. To insha Allahu lallai za a yi mallaka. Za a ɗaura hotunan a wuta ya ƙone kenan. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne na game da kiran, ko da yake bari mu dakata a nan dai insha Allahu, saboda abin ya rage nauyi. Sai kuma Allah ya sake ba mu dama za mu ɗaura masha Allahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah. Ga nan wani sirri nan ma, ko mu ce sirrika muhimmai da muke kawowa insha Allah. Shi kuma wannan sirri na samun nasara ne a wajen shari'a. Yanda ake yi, za a yi sallah raka'a biyu, kowace raka'a bayan Fatiha, wato za a karanta Fatiha ƙafa 28, sannan sai a yi ya Rabbi ya Allahu so 1000, so 1000, so 1113, sai a yi sadaka insha Allah, to za a samu nasara. Sai a je shari'an kenan insha Allah za a samu nasara. Sai kuma sirri na mallakar wanda ake so a aura, mace ko namiji. Yanda ake, za a sami ganyen zurman a rubuta Maliki Yawmiddini ƙafa 7, sannan a sami ganyen rogo a rubuta Ihdinas Siratal Mustaqim so 7, so 7 kenan shi ma. Sai a buɗe minjayen duka, a sa sunayen wanda ake so, a sa sunan wanda ake so a mallaka, a ƙone shi, a ƙone ganyen, sai a haɗa da rumatul jinni tare da turare mai ƙamshi a shafa. To insha Allahu idan aka shafa a jiki, idan aka ƙoƙƙona su, za a haɗa da rumatul jinni da kuma wani turare mai ƙamshi, sai a shafa a jiki, sai a je gun wanda ake so a mallaka. Insha Allahu aka ta ji wannan ƙanshi ko ya ji wannan ƙanshin, to a mallake shi. Kuma ana so da aje a dinga shafawa. Za a mallake ta kuma ta tsaya a wurin ka kai kaɗai, ba za ta dinga ta so wannan ta so wancan ko ta yi ta tsallake tsallake ba, ka san mata. Sai kuma sirri na gaba na samun nasara da rinjayar abokan husuma ko takara ko shari'a. A sami waton kyandir, a sami kyandir, wato man kandir da kwari da almahafuz, a kunna, a karanta suratul Yasin ƙafa uku, kowacce mubin a karanta suratul Fatiha uku, ƙafa uku uku kenan. Bayan an gama, a yi sadakar abu mai zafi, wannan mujarrabi ne insha Allahu. Sai kuma game da lalata sihiri ko mayu ko baki, a haɗa bukur balkisu da bukur ibdali, a yi hayaƙi da su kwana 7, to insha Allahu za a warke. Sai kuma game da mallaka limuhabbati wal jalabi wal tahayyuju mujarrabun. Sannan Yanda ake yin shi, ana rubuta Suratul Fatiha ta Kitabi tare da wannan shine za mu nuna muku shi a rubuce: Allahumma bi haƙƙi Haruta wa Maruta.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka.
Gashi nan dai zuwa kan
Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
wa ƙalbi, wato in ka sa wa ƙalbin nan sai ka sa sunan wanda za a mallaka.
Mun gode.
Sai a yi laya, a shafe layan da rumatul jinni, a rataya a wajen da iska za ta ringa kaɗa ta. To wannan shi ma mujarrabi ne insha Allah. Sai sirri na gaba game da hana sata a waje, ana rubuta Suratul Fatiha kowace aya ba numfashi, a naɗe, a sa ɗan tumfafiya, a sa layar a cikin ɗakin, a sa layan a cikin ɗakin, a cikin waton da kanumfari a haɗe da baƙin yanki a binne a wajen. Mujarrabi na wannan shi ma. Sannan yanda ake rubuta ba numfashi, za ka ɗauke numfashinka ne sai ka rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sai ka tsaya kenan ka huta. Yawwa, sai ka sake ɗauke numfashinka ka rubuta Rahmanir Rahim, haka za ka rubuta Fatiha. Sai kuma sirri na gaba game da samun dukiyar noma da samun amfanin gona mai yawa, yanda ake ana rubuta, waton ana yanda ake yi ana samun waton bukuru mugura, ana turara waton irin a turara irin da za a shukan kenan da bukuru mugara. To insha Allahu ta'ala aka yi haka za a yi mamaki sosai wajen samun amfanin gona. Sai a yi shukan kenan bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba. Shi kuma sirri na gaba sirri ne, ko dai mu ce a nan muka zo ƙarshen ba da asrarun da gaba ɗaya. Amma za mu sake tunatar da 'yan uwa muhimmancin wannan turare na jakada, turare na jakada. Wannan wani turare ne daga taskar Husai Bakar aka yi shi, wanda yake da muhimmanci wajen mallakar wanda ake so. Mallakar wanda ake so. Yanda ake yi shi ne, a dinga za a sa turaren a jiki idan ya ji ƙamshinsa a jikin mutum, mace ko namiji, yana da ban mamaki. Idan namiji ne ya ji idan namiji ne yake so mai gidansa ko wani nasa, sai ya tofa Maliki Yaumiddini so 79, sannan ya faɗi buƙatarsa. Ihdinas siratal mustaqim. Idan mace ce akan wata buƙatar, akan wata ko akan soyayya, to ita ma za ta tofa so 79, sannan sai a shafa turaren a tingari mutumin ya ji ƙamshin, insha Allah za a mallake shi, kuma a dinga yawaita shafawa. Turare ne mai muhimmancin gaske insha Allahu ta'ala. Sai kuma wani turare shi ma ana ce mai nudiya. Wannan wani turare ne da yake da matuƙar muhimmanci ga mata wajen mallakar maza, wato wajen mallakar mazajensu, musamman waɗanda za a ce ba su irin kula matansu nan. To dai insha Allahu a Nan gaba za mu zo da bayanin shi insha Allahu, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.